Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 18. Karfe 6 saura minti 10 suka shiga gida. Da ya Fu'ad suka fara cin karo a falo. Yana cin popcorn yana kallon wani Indian series mai suna Jodha Akbar a tashar Bollywood. Kallon da ya kawai ba don yana fahimtar me suke yi ba, don canza tasha ya sai ya ga suna yi kawai ya bar shi ya ci gaba da kallo. Kai, ina kuka je ne kuka yi yamma haka? Ya tambaya yana kallon su. Ƙarasa wajensa suka yi suka zauna a gefensa. Bintu na gefen dama, Fanan kuma tana hagu. Sai kawai suka sa hannu suka fara cin popcorn ɗin. Ba ma sai kun amsa ba, hannunku kawai ya shaida min inda kuka je. Masha Allah, lalle ya yi kyau. Ba da ya faɗi yana kallon zanen hannun Binti da ya yi bala'in yi mata kyau, kamar dan ita aka girgire shi. Aina ta ce in ce muku in kun dawo ku ɗora girki, kuma ku nutsu don ya Bibi zai ci abincin, kuma tare za su zo da abokinsa. Don haka kallo ba naku ba ne, a je a sauya kaya a shiga kicin. Ya Fu'ad ya gaya masa saƙon Anna. Aiko har rige-rigen wuntsulowa suka yi, sannan suka nufi sama don canza kaya su shiga kicin. Barista Fu'ad na musu dariya. Shin wane ne Yusuf Muhammad Ahlam? Cikakken Bakatsine ne haifaffen garin Abuja. Mahaifinsa ya tara dukiya sosai domin shi yake da Sun City Estate. Mahaifinsa na da mace ɗaya mai suna Saratu, ‘ya'yansa takwas, huɗu maza, huɗu mata. Sai dai estate ɗin danƙan yake da zuri'arsa. Muhammad Ahlam mutum ne mai ƙaunar zumunci. Wannan dalili yasa gaba ɗaya estate ɗinsa zuri'arsa ne a ciki. Ana kiran sunan estate ɗin da gidan kyawawa, kasancewar mazansu da matansu kyawawa ne. Yusuf shine ɗa na biyu a cikin 'ya'yan Dr. Muhammad, wanda ya kasance a da shi ɗin likitan tsohon sarkin Adamawa ne wanda ya mutu ɗansa ya hau. Kasancewarsa mai amana sai ya zama kamar family a masarautar Adamawa, kuma har gobe bai daina ziyartar su ba duk da ya yi ritaya. Yusuf ya yi karatunsa a ƙasar US, injiniyan na'ura ne. Kamar yadda cikakkiyar mace ta ƙware a sarrafa tukunya, haka Yusuf ya ƙware a wajen sarrafa kwamfuta, ko da kuwa idanuwansa a rufe yake. Kullum cikin bizi yake. Wannan dalili ne yasa ko kusa mata ba sa gabansa. Kwamfutas ɗinsa su ne matansa. Mace ba ta gabansa sam, kuma hakan ba wai yana nufin bai da lafiya ba ne. Ƙalau yake, abokansa sun yi tsiyar har sun gaji sun ƙyale shi. Yusuf na da matuƙar kishin abin da yake so. Hakan kuma na ɗaya daga cikin dalilan da yasa yake gujewa mata, saboda yana da matuƙar saka abu a zuciya. Idan har yana son abu, to fa yana yin shi ne har abada, kuma bai son a kusanci abin nan. Yusuf na da wani ciwo tun yana yaro. Babu ƙasar da ba a je ba domin a nema masa magani, amma har yanzu cutar bata warke ba, sai dai kuma yana daɗewa bai tashi ba. Wata cuta ce da shi da idan ta taso masa, zai iya wata 2 zuwa 3 a kwance, ba ci ba sha, kuma sai dai a bashi abinci a drip. Sannan kuma bai motsi, sai dai ya tabin mutane da idanuwa. Hankalin ahalin da ta Muhammad ba ƙaramin tashi yake ba a duk sanda ciwon Yusuf ya tashi. Kwatsam kuma sai gashi ya haɗu da sahibin ruhinsa da ya je yana matuƙar ƙaunarta, kuma zai iya komai saboda ita, har cikin ranshi yake jinta. Wannan kenan. Cikin abin da bai fi awa guda ba har sun kammala girki. Lafiyayyen tuwon shinkafa suka girka da miyar wake da ta ji busasshen kifi da nama. Sannan kuma suka sake miyan ayoyo da kuma stew a gefe. Sai da suka jera komai a dining, kana suka haura sama don yin wanka. Seven miss call Binta ta gani a wayarta duk na Yusuf. Bata bi bayan kiran ba sai da ta yi wanka ta ɗaura alaula dan an kusa a kira Isha. Suna girki aka yi magariba suka sake suka je suka yi. Mai kawai Binta ta murza jikinta ta zura doguwar riga mai hula sannan ta saka dogon hijabi. A lokacin ko har an riga an yi kiran sallar Isha. Bayan ta idar da sallah ne ta bi kiran Yusuf. Katse kiran ye sannan ya bi bayan kiran nata. Ringin biyu ta ɗaga tana kara a kunne. Amincin Allah ya tabbata a gare ki mai sona. Faɗin Yusuf ɗin. Amin tare da kai reality. Binta ta bashi amsa tana kwanciya flat akan gado. Ya kika koma gida? Alhamdulillah, kaifa. Cike da tunaninki. A daidai lokacin Anna ta turo ƙofa ta shigo tana faɗin da wa kike yin waya ne Binti? Da sauri ta yanke wayar sannan ta miƙe zaune tana faɗin Anna da schoolmate ɗina ce. Muna magana ne akan admission da zai fito. To maza ki sako ki zo ku ci abinci. Ke kaɗai ake jira a ƙasa. To gani nan. Binta ta faɗi sannan ta sako daga kan gadon ta bi bayan Anna da ta fita. Gaba ɗayansu suna zaune ne akan dining. Yanzu ma Binta akan kujerar da ta zauna ɗazu ta zauna tana fuskantar ya Bibi.
Ganin babu abokin ya Bibi da Fu'ad ya ce za su zo tare. Ta kalli ya Fu'ad ɗin tana masa nuni da hannu alamar ina abokin nashi. Sai ya ɗaga mata kafaɗa alamar oho, sannan ya ja zip ɗin bakinsa, ya kuma nuna mata Bibin alamar ta yi shiru. Sai da suka kammala cin abincin, kana ya Bibi ya kalli Anna, ya ce, "Anna, ba ki ganin ya kamata zai dawo kusa da mu? Kin san farkon ɗa sai iyayensa." Saurin ɗagowa Binta ta yi ta zuba masa idanuwa saboda kalmar riƙon ɗa sai iyayensa da ya furta. Anna ta zarga masa harara tana faɗin, "Ya faɗa maka ana kankarar naman jikinsa ne a can komi? To ba zai dawo ba ɗin. Idan kuma kai ne ubansa, sai ka je ka ɗauko sa a wajen mai martaba. Dan zai da ya bar hannun dattijo yana wajen uwar gidan mai martaba." Anna ta bashi amsa. Kasancewar Zaid mai biwa Fu'ad ɗin tun wajen yayi mahaifiyar Anna ta amshe shi. Ita kuma uwar gidan mai martaba ta mata fin ƙarfi, ita ma ta amshe shi. Dr. Jalabib ɗin ma sun so su amshe shi. Allah ya huci zuciyarki Anna. Dama yadda na ga duk zuri'arki suna cin abinci a waje ɗaya ne, sai yasa shi ma na masa kwaɗayin haka. Jalalbib ya faɗi yana miƙewa. Kai ma ka kusa ka daina cin abincin tare da mu a nan, kuma nan kusa, don kwanaki zan yanke maka ka fiddo da mata aure. Anna ta faɗi tana hararsa. Anna, a gaban yara? Da Allah ki daina mun magana aure a gabansu, kar su raina ni. Au, na manta fa kai ka yanke wa ƙasa cibi. Ta yi ƙwafa, ta ƙara da cewar, kar ka nemo mata, sai na baka mamaki nan kusa. Kai ku bar nan ko na karya ƙafafunku. Jalalbib ya faɗi yana zazzaro wasu Binta idanu. Ai kuwa da sauri suka bar wajen. Bintu kuwa saura kaɗan ta zame. Ya Fu'ada ya saurin kai hannu zai riƙo ta, Allah ya bata sa'a ta dafa bango. Anna har ta miƙe. Jalalbib kuwa wata irin harara yake bin Fu'ad da ita. Kana ya juya ya nufi ƙofa don zuwa wajen mahaifinsa. Girgiza kai kawai Anna tai tana kallon Fu'ad. Ta ce, "Yawa Fu'ad, gobe idan Allah ya kai mu za ka ɗauki Bintu da Fanan ka kai su supermarket, kai musu siyayya sosai. Jibi za ta je ƙauyen su ganin gida." Gaban ya Fu'ad ya faɗi. Ya kalli Anna da sauri ya ce, "Anna, kuma kin yarda da su tafi ɗin? Ka ji wata magana banza da wofi. Na ce maka wajen danginta za ta je, kuma sai ka ce wani na yarda? Ni da aka yi min kara da kawaici tsawon shekaru ba ta je ba? Amma baka da hankali Fu'ad." Anna, wallahi ni kawai mata ce bata kwanta min a rai ba. Harara Anna ta ƙara maka masa, sannan ta ce, "Ka dai ji abin da na faɗa maka ko? Ƙarfe 11 nake so ku tafi." To Anna, Allah ya kai mu. Ta ƙara maka masa harara kafin ta yi hanyar sama. Jalabi ko na fita hanyar ɓangaren Hajiya Huriya ya nufa domin ganawa da mahaifinsa. Ya gitta ɓangaren Suhail kaɗan ya yi saurin dawowa da baya saboda warin wiwin da ya ji a ƙofofin hancinsa da kuma hayaƙin da yake gani yana fita duk da ɗakin a kulle yake. Hanyar ƙofar ya yi ranshi a matuƙar ɓace, sannan ya doki ƙofa da ƙarfi kamar za ta karye. "Wani ɗan shegiyar ne yake dukan min ƙofa haka iye?" Suhaila ya tambaya cike da maye. Ƙara dukan ƙofar Julabi bai da mugun ƙarfi. A zafafa Suhaila ya taso yana rangaji daga shi sai boxers. Tatu ɗin nan dai ya fito raɗo-raɗo a jikinsa. Sai wani uban can a wuyansa har ciki. Karuwarsa kuma tana kwance a tirisita tana wani zuƙar sigari. Ga ta daga ita sai wata irin arniyar rigar bacci gaba ɗaya jikinta ana ganin sa a waje. Gadan-gadan ƙofa ya nufa ya buɗe kamar zai kifa. Wani irin kallo Julaibib ne yake binsa da shi, har jikinsa ya soma rawa, don hatta naman kumatunsa rawa yake. Da na har idanuwansa sun kaɗa. Shi ko Suhail duk da yana cikin maye, hakan bai hana shi wani irin zabura ba, sannan ya koma da baya. Dan ko a mafarki bai taɓa tunanin Jalalbib ba ne, dan shi bai ma da labarin ya dawo ƙasar. Ya Bibi, Suhail ya faɗi bakinsa na rawa kamar zai faɗo. Wani irin wawan mari Bibin ya ɗauke shi da shi, har sai da ya kifa ƙasa wanwar. "Baby, what is going on?" Karuwa Suhail ta faɗi tana tasowa daga inda take zaune tana rangaji. Wani irin tukakin bakin ciki ya ƙara mamaye zuciyar Jalalbib, har bai san sanda ya sa ƙafa ya take gaban Suhail ɗin ba da ƙarfi. Aiko Sale wani irin ƙara, ya saka hannu biyu ya riƙe gabansa yana ta birgima. Ita ko karuwa jikinta take so mu ɓari. Ta yi saurin ɗaukar hijab ɗinta har ƙasa ta saka tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Amma kafin ta yi wani yunƙuri, Jalalbib ya finciko ta ya yadda ita a tsakar ɗakin. Har sai da ta ƙwalla ƙara saboda cikinta da ya buge da ƙasa. Ya ƙarasa wajen kayan kallon Jalalbib ɗin, ya fuffuzgo wata waya, ya shiga lafta masa ta ko'ina a jikinsu. Daidai lokacin ya Fu'ad ya faɗo ɗakin, sakamakon ihun Suhail da kuma na mace da ya ji. Take shi ma Fu'ad ɗin jikinsa ya soma ɓari saboda irin dukan da Jalalbib ɗin yake musu. Ran shi ya yi ɓacin da zai iya aikata komai. Da gudu ya juya domin kiran Anna. Ko kafin Anna ta shigo, Suhail da karuwarsa sun yi suma uku suna farfadowa. "Jalalbib, ka bari na ce!" Anna ta faɗi a tsawace. Amma ina, Julaibib bai ma san tana yi ba, sai daɗa dagewa yake yana dukansu. Julaibib, ba da kai nake magana ba! Anna ta sake faɗi, amma duk da haka bai bari ba. Salis! Anna ta kira ainihin sunansa a tsawace, har sai da ɗakin ya ɗauka. Sai a lokacin ya dakata, don bulala har ta tsitsinke saboda dukan da ya musu. Suhail ko numfashi kawai yake yi sama-sama yayin da karuwarsa ko motsi ba ta yi. Fuad bai ankara ba ya ji an ɗauke shi da maruka har kala uku masu gigitarwa. Kana ya nuna shi da yatsa. Kallo nan ya iska can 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 ba za ka da shi ba. Faɗin Jalalbib cike da ina saboda ɓacin ran da yake ciki. Kaw! Anna ta ɗauke shi da mari hagu da dama, sannan ta ce, ban isa ba ko? Ni ban isa in faɗa maka magana ka bari ba ko? Yanzu idan kai kisan kai fa. Jalalbib na son yin magana amma ya kasa saboda in ina da ta ci ƙarfinsa. Sai kawai ya so hargitsa gashin kansa yana bubbuga ƙafarsa a ƙasa. Hankalin Anna ya mugun tashi don ta san halin ɗan nata. Ka fita daga ɓangaren nan yanzun nan! Anna ta raka Fu'ad tsawa. Da sauri Fu'ad ɗin ya fita saboda ya san wane ne wanshi. Ita kuwa ana hannun Julabib ɗin ta kama ta nufi ɓangaren ta da shi. Sai da ta aje shi akan kujera, kana ta ɗauko ruwa mai sanyi a firij ta tsiyaya masa a kofi ta miƙa masa. Ba musu ya karɓa ya shanye, ta ƙara masa, nan ma ya shanye. Tashi ka je kai alaula kai sallah ka kwanta. Anna ta bashi umarni. Ba musu yayi wajen bayi, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta fita ta koma ɓangaren Suhail. Yadda ta bar su haka ta same su. Ta ɗauko ruwa a firij ta shafa a fuskar yarinyar. Aiko ta sauke wata wawiya ajiyar zuciya sannan ta rushe da kuka. Tashi ki wuce gidanku tun kafin ki rasa kafa ki ɗaya a cikin gidan nan. Anna ta faɗi. Da sauri yarinyar ta miƙe, ta ɗauki takalminta mai tsini a hannu. Har ta kai ƙofa Anna ta ce, ki ji tsoron Allah yarinya. Kada ki manta ke mace ce. Zaman gidan iyaye ko gidan miji shi ya kamace ki, ba bin gidajen samari ba suna yaudarar ki da kuɗi da kayan shaye-shaye. Ki koma gidan iyayenki, ki ji tsoron Allah. Na gode. Shi ne abin da budurwar ta faɗi, sannan ta yi saurin barin wajen. Gabanta na faɗuwa, don bata taɓa zaton za ta farka bata ji ta a kabari ba. Kallon Suhail da ke murɗe-murɗe hannunsa riƙe da allurarsa ta yi, ta ce kaɗan ka gani, in dai ba za ka kiyayi duniya ba kuma ka nutsu. Tana gama faɗin hakan ta yi waje. Washe gari, fuska a kumbure Fu'ad ya tashi saboda marin da ya sha a wajen babban yaya. Shi kuwa Julaibib a masallaci wajen sallah asuba suka haɗu da Daɗi suka gaisa. Bai tambaye shi dalilin rashin zuwansa ba, kasancewar yana ganin duk abin da ya faru daga CCTV kamar da ke ɗakinsa. Duk abin da Suhail ɗin yake yi, Alhaji Usman na sane. Wani abu yake jira a kansa saboda mummunan shiri da yake masa. Dan har safarar koken ɗin da yake yi yana sane da shi. Julaibib ko daga masallaci ya wuce asibiti saboda jiransa da ake yi. Kuma ya yi wa Sabirin alkawarin zai je wajen ta yau da daddare idan ya gama abin da yake da wuri. Fuad, me yasa fuskarka? Anna ta tambaya, wanda ya sa daga Binta Hafanan da ke karya suka jiyo suka kalle shi. Har sai da Binta ta barar da shayin da ke gabanta wajen miƙewa. Sai da ta isa gaban Fuad ɗin kana ta ce, yaya, me ya samu fuskarka? Kuma kafin ta gama tambaya har siraran hawaye sun zubo daga idanunta. No, karki kuka Beauty. Kwanciya ne akan tiles kuma jikina baya son sanyi, shi yasa wajen ya kumbura. Kuma zuwa anjima ma zai sace. Fuad ya bata amsa yana sakin murmushi. Dan Allah yaya kar ka ƙara kwanciya a ƙasa. Binta ta faɗi a marairaice. Insha Allah, ya bata amsa. Sannan ya matsa kusa da Anna ya ce, Anna ke kika ja min jan hannun maza a fuskata. A rada hannun bacci ina jin zugi. Da kin bani na ɗau mataki da ban samu kafta a fuska ba. Fuad ya faɗi yana jin kujera ya zauna. Gimtse dariya Anna ta yi, dan tsakani da Allah Fuad ya bata tausayi, kuma ya bata dariya. Ka bari zan kai su supermarket ɗin da kaina, kai ka je ka huta kawai. Anna akan me? Zan iya kai su da kaina, ba sai kin je ba. To ai shikenan, idan lokaci yayi sai ka zo ka karɓi ATM ɗina, dan tafiyar ta gobe ne. Anna ta faɗi tana ci gaba da kurɓar tea ɗinta. Ina da kuɗi enough a account ɗina, ba sai na karɓi ATM ɗinki ba. Shi ma Fuad ɗin ya bata amsa. Bintu ko sai da ta sake haɗa wani tea ɗin, dan ta zubar da nata garin ta tashi ta je wajen Fuad dan jin abin da ya samu fuskar shi. Amma dai Anna tare za mu tafi ko? Fanan ta tambaya tana kallon ta. Eh, tare za ku tafi mana. Anna ta faɗi, duk a tunaninta supermarket ɗin take nufi. Daɗi ya kama Fanan kamar ta tashi ta taka rawa. Bayan sun gama karyawa, suka tattara kayan wajen suka kai kicin, sannan suka yi wanke-wanke. Don haka Anna ta ce musu in dai suna gida, to za su yi aikin gida, kada su je gidan miji ba su iya komai ba. Karfe 10:30 Fanan da Binta suka yi wanka, Suka kimtsa cikin wani orange lace wanda aka musu ɗinkin riga da siket. Ɗinkin ya amshi jikinsu matuƙa. Suka yafa farin gyale da farin takalmi. Komansu iri ɗaya suka saka har da ɗan kunne. "Ana, mun shirya," Binta ta faɗi. "To ku sauka ku jira shi a ƙasa, na san shi ma jiran ku yake yi." Sakowan suka yi, a kuwa suka yi arba da yaya Fu'ad ɗin zaune akan kujera yana jiran su. Yana ganin sai miƙe yana faɗin, "Yauwa, mu je ko?" Sannan ya gaba, su kuma suka bi shi a baya. A tsakar gida ya fito da wayansa ya musu selfie su duka, kana yawa Binti, ya kuma koma yi wa Fanan. Ba ƙaramin kaya suka jida ba, har sai da Binti ta ga abin ya yi yawa ta ce musu ya isa haka. Sai bayan azahar suka shigo gida da kaya niki-niki. Ana sai sa albarka take. Suka hau sama suka gabatar da sallah azahar, sannan kowace ta shiga haɗa kayanta a cikin jaka da duk wani abu da za su buƙata. Ƙarfe 8:30 na dare. Sanye yake cikin ƙananan kaya wanda yake fito da shi kamar ƙaramin yaro. Sosai ya kyau, gashi nan nashi ya kwanta lub, ga sajen nan da ya ƙara fito da kyawunsa. Babu abin da ke tashi a jikinsa sai ƙamshin turaren Karan Kelly da Versace Eros. Ya yi sallama can ƙasa makoshinsa, kana ya murɗa handle ɗin ƙofar ya shigo falon. "Wallahi ban yarda da wannan ba, ai cuta ce. Zan ta da ke kika wuce min da na baya kuma kika maida ni gida? Allah sai an sake game ɗin nan." Faɗin Fanan tana ƙoƙarin ƙwace waya da ke hannun Binti, ita kuma sai dariya take ta ƙi ta bata, wanda hakan ya sa ba su ji ƙarar buɗe ƙofar Jalalbib ɗin ba. "Ke!" Ya daka musu tsawa da ta sa gaba ɗaya ba su san sanda suka hantsalo daga kan kujerar da suke kai ba, suka miƙe tsaye suka yi sama a guje. Fu'ad da ke gefe kuma da shi ake buga ludo ɗin sai sun da kai ƙasa yake. Dan ya tuno azabar da kuncinsa ya sha jiya da daddare. Wata harara Jalabib ɗin ya maka masa, sannan ya kwafa, kana ya bi mata takala don zuwa ɗakin Anna. Yana juya baya Fu'ad ya sulale ya bar ɗakin don gudun tsautsayi. "Salamu alaikum," ya faɗi a ƙofar ɗakin Anna sannan ya ƙwanƙwasa. "Shigo," Anna ta bashi umarni bayan ta amsa sallamar, kasancewar ƙofar ba a datse take ba. Tura kai sannan ya shiga ɗakin. Ya zauna a kusa da ita, ita kuma ta juya kanta gefe. "Anna ta, ina wuni?" "Da ban wuni ba za ka gani? Ɗazu da baka zo da safe ba ka gaida ni saboda kana fushi da ni mutuwa ne?" "Anna, I'm sorry," ya faɗi a marairaice, dan ya san Anna ba za ta juri dogon fushi da shi ba. "Ka rage wannan zuciyar fa ina faɗa maka, don wallahi babu wanda zai ya baka ƴar ka illata ta a banza." "Ana, ni kuma me zai kai ni dukan mace? Macen ma matata." Jalalbi bai faɗi har da wani karyar da wuya. "To wa ya sani? Dubi duk irin dukan da kai wa ɗan uwanka da wannan yarinya." Nan da nan koran shi ya ƙara ɓaci saboda tuno masa da abin da ƙanin nasa yake yi a cikin gidan ubansu. Magana ya so mai cikin ina. Ana, yanzu abun da yaran nan yake yi, yi haƙuri kai shiru. Sam na san bai kyauta ba, kuma magana gaskiya ƙanin ka Fu'ad yana iyaka bakin ƙoƙarinsa. Anna ta yi sauran katse shi, dan yanzu sai ya fara bubbuga ƙafa a ƙasa yana dukan kanshi. "Amma an yi haƙuri ka bar magana dan Allah." Anna ta ƙara katse shi. Sai ya miƙe yana faɗin, "Zan ɗan je wani waje," ya sake faɗi cike da ina saboda har yanzu yana cikin ɓacin rai. Kuma idan har yana cikin ɓacin rai bai iya magana ba sai dai in ina. "To sai ka dawo, Allah ya tsare," Anna ta faɗi, kuma ba tare da ya ce komai ba ya juya ya fita daga ɗakin. Ta bi bayansa da kallo tana faɗin, "Allah ya yi maka wannan baƙar zuciyar." Wani ya ƙofar gate, mai gadi ya wangale masa gate ɗin, shi kuma ya danna hancin motar ciki tare da neman waje ya yi fakin. Ƙafarsa ɗaya ya zuro waje, sannan ya ɗau wayarsa ya shiga cikin contact search, ya nemo my patient, sannan ya yi dialing. Sabirin da ke zaune a gefen Hamdan sanye da wani wando jeans mai kyau tare da rigar shi, sai kimono da ta ɗora a kai, kanta ba ɗan kwali, kuma kamar yadda ta saba ta yi fakin ɗan gashin ɗinta a gefe. "Dukkin wani ruɗe kamar wacce sarkin maza zai kawo ziyara," Hamdan ya faɗi yana hararta. "Are you jealous?" Sabrin ta tambaya tana murguɗa masa baki. "Why? Sai ka ce beauty na ce wani zai kawo mata ziyara take rawar jiki haka?" Hamdan ya faɗi yana yamutsa fuska. Nuna shi ta da yatsa za ta yi magana, wayarta da ke hannunta ta soma ringing. Ta kalli screen ɗin sannan ta zaro idanuwa waje tana faɗin, "He's calling." Ta faɗi out of excitement. Hamdan ya taɓe baki yana faɗin, "Yauwa. Yau dai zan ga wannan bibi ɗin da ake ta kurantawa." Ba tare da ta bashi amsa ba ta ɗaga kiran ta kara a kunne. Jalalbi bai jira ta yi magana bai ce, "Ina waje," sannan ya katse kiran ya fito daga mota gaba ɗaya. Da gudu Sabrin ta yi sama don shaida wa mom ɗinta ya bibi ya iso. Amma sai ta tarar da mom tana sallah.
Ta sako daga ɓangaren ta fita ta nufi ɓangaren Anti Junaina, kasancewar daɗinta na can. Ta murɗa handle ɗin sannan ta faɗa ɗakin. Zaune suke akan dining suna cin abinci har da 'yan biyu. "Daddy, Daddy, Daddy, ya zo yana waje. Anti Junaina, ya Bibi ya zo yana waje." Miƙewa Anti Junaina ta cike da fara'a tana faɗin, "A muna da babban baƙo. Maza kai shi falon baƙi kada ya gaji da jira." Sai kuma ta mai da dubanta ga 'yan biyu tana faɗin, "Maza ku tashi ku je ku kai masa snacks da drink tun ma kafin ya isa ɗakin." Daddy kuwa tuni ya bar cin abincin ya kama hannun Sabrin suka fita daga ɗakin. Ba dan 'yan biyu sun so ba suka tashi suka aiwatar da abin da maman tasu ta umarce su. Hannun Alhaji Saifullahi na cikin na Sabrin suka isa inda Jalabib yake. Ba ko kunya Sabrin ɗin ta nufi Jalabib ta rungume shi a gaban mahaifinta. Shi ko Jalabib kunya ce ta kama shi sai sunna da kai yake ƙasa. Hannu Alhaji Saifullahi ya miƙa masa suka yi musabiha. Kana Jalabib ɗin ya ɗan rusuna yana faɗin, "Ina wuni Daddy, mun same ku lafiya?" Da rungume shi Alhaji Saifullahi yana faɗin, "Lafiya ƙalau dakta, ya fama da patients?" "Alhamdulillah." Ya kama hannun shi har falon baƙi. A nan ɗin ma ƙara gaisawa suka yi. Ita ko Sabrin daɗi duk ya gama kashe ta, yau ga yaya bibinta a cikin gidansu. Lallai haka ta za ta cimma ruwa. To, anya kuwa Sabrin irin ki Jalalbib yake son aure? Kai, kamar dai an saba lamba. To, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.